To, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da kan gayyato masana, 'yan siyasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa da suka shafi siyasar, tattalin arziki, tsaro da sauran bangarori na rayuwa domin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gaba shirin. To, yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan yawaitar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya, arewar da a da ba a santa da dulmiya a cikin wannan ɓangare ba. Idan ana maganar miyagun ƙwayoyi, to sai dai a yi maganar kudancin Najeriya, amma a yau ana ganin ma kamar arewa ta shiga gaba, inda take taka rawa mafi tsoka wajen wato ɗaukar kaso a cikin adadin waɗanda aka samu ko aka tantance suke ta'ammali da ƙwayoyi, musamman ma a lokutan siyasa da kuma sauran wato al'amura da suka shafi makarantu har ma gidajen matan aure da makamantansu. To, a yau za mu tattauna akan wannan illa, mu ga ina mafita, meye musabbabin ta, kuma ina mafita. To, domin tattaunawa ko a cikin wannan maudu'i mun gayyato a ɗan siyasa ne da ɗan jarida za mu fafata tare da su a cikin shirin don baiwa maudu'in haƙƙinsa. A daga can ƙarshe akwai ɗan siyasa kuma shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wato Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda zai kasance da mu a cikin shirin. To, Alhaji Sanusi, barka da shigowa.
Malam, barka da wannan doguwar gabatarwa.
To, madalla. Sai kuma ɗan jarida, wato Umar Idris Umar Feta, wanda a ɗan jarida ne namu na nan cikin gida na Kaftan, wanda kuma a yau da shi za mu fafata a cikin shirin. To, Malam Idris, barka da shigo. To, madalla. To, a bari in fara da kai, Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji.
Ka san Malam Umar, Hausa ka ta nuna.
Eh, ko?
Ina maka rijista a Kano.
Sai a maka rijista a Kano.
Kai na maka rijista a Kano.
To, ai ba Fulatani ne kuma ya haɗu da abin nan ɗinmu na Gombe.
To.
Yawa. To, idan zan fara da kai, Sanusi Ɗan Alhaji.
To, Malam Umar.
Wannan matsala ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, bari mu fara yaba wannan hukuma ta NDLEA ƙarƙashin Janar Buba Marwa, wanda ko a yau ɗin nan mun ga labaran da suka tabbatar da cewa kimanin wajen mutum miliyan 10,600,000 ne aka samu suke ta'ammali. Wannan wanda kawai iya adadin da ya shigo hannunsu ne kawai, waɗanda suka taɓa kamawa ko suke da rekod akan, ba wai kowa ne ma da yake sha ba. Watakila in wannan ne za a ce watakila an kai fiye da miliyan 50 masu wannan ta'ammali. Ya kake kallon a wannan ƙoƙarin da wannan hukuma take?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV, a maza da mata, manya da yara, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Umar, a gaskiya ne, a alƙaluman miliyan 10 a matsayinmu na matasa kuma 'yan Najeriya abin takaici ne. Za ka kira shi ma abin Allah wadarai, sai kuma ka kira shi abin mamaki cewa wai a Najeriya, duk da halin da muka tsinci kanmu, wasu ba sa bin hanyoyin da za su fita daga cikin matsalar da suka tsinci kansu, sai su ƙoƙarin wai bari su riƙa shan wani abu da zai kusan masa da hankali, wai damuwa da suke ciki wai ta kauce. Kaga hikima ce a rashin hikima.
To, gaskiya.
Ai in ka shiga matsala, hanyoyi kake ganin kafin ka shiga matsala wani ya shiga, wace hanya bai fita. Amma sai ga mutanen mu ƙoƙari suke wai hankalin wai a gusar da hankali dan ai nishadi.
Wasu suna kallon shaye-shaye, wato mentality ɗinmu ne, ba ma tunani dai ba da Umar. Kullum muna faɗan wannan.
Wasu kuma ana ce musu wai kamar musamman ɗalibai, wasu na cin jarabawa ne in suka sha.
Wai an sha wiwi tana ƙara basira. Ka gane? Misali ke maka wani Umar, wai sai a ce maka ai sai ai ya ƙirƙiri ƙarya a ce ai na gode yana rubuta Alƙur'ani a wani shan wiwi. Abin da ake so maka musuluntar da ita yake so yayi cewa akwai wani mutum gyararre amma yana halin banza.
Subhan. Eh. Eh.
Amma gane ba zai ce A misali ne ai in ana so a musuluntar da abu sai a ce ai wane shugaba wane ko gwamna wane shi ma ai yana sha.
Kaga kuma ba ai ba zai yiwu haka ba. Eh.
Ka gane? Sai ka ji abin kamar an yi an an musuluntar da abin irin ba komai.
Eh, ai ba komai. Eh, eh.
Wannan dabarun da hanyoyin da ake bi ake halaka al'umma. Mu dawo gangare shaye-shaye. Babban takaicin shaye-shaye, Malam Umar, abu guda uku ne.
Na'am.
Na farko, sai ka ji a ranka kai ka haƙura kai nasara a duniya. Nasara kai dai kai nasara ka zama abin sha'awa, to baka so sannan ka rungumi shaye-shaye. Na biyu, sai ka yadda iyayenka da suka haife ka suka yi maka sanar zuwa duniya to sun yi asarar ka, ba za ka taimake su ba.
Gaskiya ne.
Sai ka ji a zuciyarka ka gamsu da haka cewa kai iyayenka ba za su amfane ka ba, za su ci gajiyar haihuwar da suka yi maka ba. Da abin da suka yi maka da su makaranta na kaza na kaza sun yi wasting, sun yi asara. Abu na uku, gwamnati duk duniya kowace ƙasa tana alfahari da yawan al'umma, kuma yawan al'umma shi ake ganin cewa za su ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa.
Subhanallah.
To sai ka yarda cewa kai ƙasarka ta yi asara.
Subhanallah.
Irin ka zama mata liability, alaƙaƙai.
Alaƙaƙai.
Saboda irin kamar a ce ka riga ka zo duniya kuma da tana ce a mai da kai da ana ƙoƙarin kawai mutum zo aka ga dama ya ce kawai kai koma lahira misali, ba tare da mutum ya mutu ba, da wanda za a mai da su lahira ba su da iyaka.
Suna da yawa.
Saboda haka Malam Umar, kana ji Malam Umar, saboda haka a matsayin mu na musulmai muna jajantawa, amma hukumar NDLEA ɗin nan da take yaƙi da fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi, ni ba na jin daɗin yadda take fidda alƙaluma na mutum miliyan 10, domin in wani mutum ya kalle ka daga America yana ce to a ƙasar ka fa mutum miliyan 10 ke shaye-shaye.
Adadin fiye da adadin wata al'umma wata ƙasan ma.
A ƙasashen Larabawa ma wanda ba su da miliyan 10 ai su suka fi yawa, irin su Bahrain, irin su Jordan, irin su kai ƙasashen ƙasashe na hakatar da ake magana, irin su Dubai ɗin, duk Kuwait ɗin duk ba su da, ko Iraki miliyan 10 sha ce, duk ba su da yawan al'umma.
Eh, ƙwarai. Eh, har Kuwait ɗin ma.
Sau da haka dai Malam Umar, kaga miliyan 10 al'umma ƙasa ce. Sau da haka a yaɗa wani labarin kana ƙasar waje a ce maka 'yan Najeriya mutum miliyan kaza, misali fa nake baka, suna ta'amali da miyagun ƙwayoyi, kamar zagin Najeriya ne. Ba shi da jin daɗi a yi ba. So ne a ce 'yan Najeriyan da suka shiga hannunmu, sakamakon shiga hannunmu mun canza tunaninsu, mun warkar da mutum miliyan 10, sai mu ji daɗi mu tafa.
Oh, eh. Sama da wannan cewa an samu mutum miliyan 10.
Miliyan kaza.
To, eh, gaskiya ne, bari eh, eh, gaskiya ne, bari zo gare ka Idris Umar Feta.
Ai aikin ku shine ku hana shan. Malam Umar, aikin su hana shan. To ne magana akan ana.
Ko a ɗazu a shirinka na safe ka gabatar da waɗannan alƙaluma na mutum miliyan 10. Sanusi ɗan Alhaji na cewa abin takaici ne a samu ma a riƙa yaɗa wannan, amma ya za a yi da abin da alƙaluma suka tabbatar kuma kila ba a kai ga nasarar wato dawo da su cikin hayyacinsu ba, illa ma wasu suna zargin cewa hukumar NDLEA tana kamawa amma gwamnati na saki.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri. Wato shi yanayi na ƙwaya illa ne sosai a ƙasa. Da ya kasance mutane suna amfani suna shanta, to yana ɓata yara kuma ya ɓata karatunsu, ya ɓata tarbiyyarsu.
Kamar yadda muke gani a yanzu kenan.
Yayin da yake kasancewa yanzu. Idan ko ina ka juya za ka ga masu shan ƙwaya, ka ga mutum kamar ya haukace, kamar hauka ya bar kanshi cuku-cuku haka, ga datti, ga menene, ba kula, duk harkan ƙwaya ne. In dai har mutum yana cikin hankali shi ba da zai zama cikin wannan yanayi. Shi ne misalin da nake so in baka, akwai wasu yara uku da nace.
Eh.
Yara uku nan mahaifiyarsu da mahaifinsu duk sun rasu.
Sun rasu, eh.
Su kuma yaran nan sun gagara kama kansu su tsaya su yi karatu saboda ƙwaya. Shi babban yayan nasu soja yake, amma sojan nan kullum a gatun ɗin sojoji yake kwana.
Eh. Saboda horo da ake masa?
Saboda harkan saboda harkan shan ƙwaya kullum baya cikin hayyacin shi.
Eh, ma'ana hukumar sojan ke hukunta shi.
Suke hukunta shi.
Eh, na.
Yawa. Shi kuma mabiyi wanda yake bi mishi, yaron ne yana da ilimi sosai fiye da yadda kake tsammani, amma ya gagara yayi karatu. Ya kamata a ce ya riga ya gama karatu, amma saboda harkar shan ƙwaya
Eh.
Eh, saboda ba mai sa su, ba mai kwaban su.
Ba mai kula da su. In yayi sai ya ce maka ya je makaranta, ya yi karatu, ya yi jaraba, ya yi kuma har wani lokaci yake cewa ai shi abun nan zuwa NYSC ya rage mishi, bautan kasa ya rage. Ashe yaro nan ko karatu ne ba. Shi kanin shi na uku ya je makaranta, aka biya mishi makaranta ta kuɗi, university. Ya je ya gagara yin karatu ne. Menene matsalan? Saboda kwayan da suke sha.
To ina suka samu wannan?
In suka sha kwayan nan sai kaga sun fita cikin hayyacin su gaba ɗaya.
Subhanallah.
Shi kamar wannan ƙaramin nasu sai ya ini yana bacci haka ya sha ƙwaya. Ba zai ma san me yake yi ba, ba zai ci abinci ba, ba zai ci kuma. Kuma in gaya maka, su yaran nan dukkan su masu kuɗi. Kaga illan shan ƙwaya kenan. Inda ba illan shan ƙwaya ba da za su yi a ce sun yi shekara 10 a jami'a suna karatu.
Eh, a ce ba wani sakamako mai kyau.
Kaga kamar hukumar wannan harka da miyagun ƙwayoyi da suka fitar da wannan Alkaluma kan cewa 10,000 da wani miliyan 10 da wani abu, ni na gani daidai ne, babu wani laifi a ciki.
alƙaluma.
Saboda mutane, jama'a su fahimci kan cewa illar da take a ƙasa, saboda a sa ido, kowane iyaye ya san yadda zai saya ya kula da yaran shi, ya ga yaran shi ba su kuma sun faɗa shan wannan ƙwayoyi ba. Ina gani wannan daidai ne.
To, Bari in koma zuwa ga ɗan Alhaji.
Babu wata matsala.
Kusan wannan matsala shi kansa Janar Buba Marwa ya sha kokawa da yadda al'amarin ya ƙi ko ya gagari kundila, musamman ma har ya taɓa ba da shawarar cewa ya kamata duk a 'yan siyasa ma da za su tsaya takara su ma a riƙa gwajin kwakwalwarsu, ba ma wai matasa ba ne kamar yadda shi Idris yake faɗa. Ya ka kalli wannan shawara tasa?
To, Malam Umar, ka san mu 'yan siyasa ne. Kuma na yi takara ni ma a Kano.
An taɓa ma a gwajin?
Na je NDLEA an gwada ni. Na ji daɗi, tsarin ya ban sha'awa. Amma dai shi Dr. Buba Marwa a jajirtacce ne, mutumin kirki, amma ya so ya makara. Abin da ya kamata ya ce a auna kwakwalwar shugaban ƙasa.
Babban magana.
To ai wanda ya naɗa shi.
A'a, ba su ka fahimce ni, Malam Umar. Ai wani baya sha kan ya zama ko? Amma sau da so ya bacci.
Sai ya sha, Sai ya riƙa sha.
me? Shi za a fara auna.
To ai nace ya ce a auna wanda ya naɗa shi, sai dan ya shirya barin kujerar kenan.
Baka fahimce ni ba kai. Ba wai ina ɗauko abin dariya ba ne. Ina nufin shugabanni a dukkan matakai.
Ya kamata a ce ba wai sai wanda za su tsaya takara ba ke.
A auna su To, ai wasu da yawa, wato na samu wani ilimi lokacin da na yi takara cewa akwai wani adadin da mutum in ya bai sha ba, in an auna ba a gani. To in na san zan yi takarar gwamna ko sanata ko shugaban kasa, sai in ɗauki wannan tsawon lokacin sai in kisha.
Eh, ta yadda gwajin ma ba zai gano.
Zai shiga ba.
Da an gama gwajin aka bani certificate ɗina cewa is clear, misali ba na sha, daga baya kuma sai in dawo. Ko wani Umar ya fahimce ni?
Na fahimce ka sosai ma.
To kaga wani ba hikima bace. Amma kamata ya a ce shugaban kasa ya je da aka yi gwajin corona na shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya ba da hannunsa haka a gwada shi, a tabbatar bai taba sha ba ma.
cewa bai
A yi gwajin da za a nuna cewa in ka taba sha sai a ba da rahoto a kanka, takarar gaba ya disqualifying ɗinka.
A Najeriya?
Ai to ba gyara ake so ai ba, ku kuka ce fa gyara kuke so ai, mu kuma muna ba da hanyar da za a yi gyara, ko kuna cewa a Najeriya, to a America muke?
Eh, ma'ana zai yiwu amma kake gani?
In ana so a gyara ƙasar, a tsaftace shugabanni, to na kan kujera duk wanda aka samu gwamna aka je aka yi awo ya tabbata, to sai a disqualifying ɗin takararsa ta gaba.
za
Ina fatan kafin sinima da Umar, wato ka gane gyaran daman aka ce gyara banda gwamnoni, banda ministoci, banda sanatoci, banda shugaban kasa, to wa kuma za a gyara?
Gaskiya kam.
Aka ga gyaran an baro shi a Imanin Umar, sai ya ce Buba Marwa ya yi ƙoƙari matsayin shi na ɗan kishin ƙasa, amma ya makara. Ga inda aikin yake, in za a yi aikin kenan. Lokacin da za a yi corona, ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya mai wata daraja da baiwa, tana cikin manyan shugabanni a duniya da ake ganin darajarsa a duniya.
Ƙwarai kuwa.
Amma yadda ya ba da hannunsa, ba zan manta hoton ba, aka yi mai allurar coronavirus.
Haka ne.
To an yi mai dan wannan dan yi cewa ka duk ɗan Najeriya da zai tafi ƙasashen duniya, saboda kai ɗauki cutar da zai je ya yaɗa ta a can, sai an auna shi. To kamata a ce duk wannan gwaje-gwajen ƙwayoyin da manyan jami'an tsaro da manyan jami'an gwamnati da manyan ma'aikata, domin masu yaƙi da hukumar kanta, kamata a ce Buba Marwa ya ce daga kaina zuwa auna ni, ya miƙa hannunsa a auna shi.
Deputy kaza ɗinsa ya miƙa a auna, a sauke gabaki ɗaya 'yan hukumar NDLEA ɗin nan tun daga mataki na ɗaya har ƙarshe. Idan su 5,000 ne ko su 10,000, a auna su, duk wanda aka samu da case ɗin miyagun ƙwayoyi a kore, a dismiss ɗinsa, a kore shi daga aiki. Ba aikin za a yi, Malam Umar, kuna mamaki in za a yi haka za a yi. Su hukumar su yaƙi da abin, a fara tsaftace su tukunna.
Alhaji Idris, kusan maganganun da shi ɗan Alhaji yake faɗa, wani ya taɓa gaya min cewa hatta su kansu ma'aikatan NDLEA ɗin nan sai sun shawu ma suke fita aiki wajen neman waɗanda suka sha. Wannan kamar zai kama hankali, zai kama?
Eh to, wannan gaskiya ya faɗa, ko kuma in ce gaskiya ka faɗa. Saboda yawancin in kana tafiya, kama ce ka kama hanya za ka yi tafiya.
Eh, ana ganin su ai da yawa.
Za ka je Kano, ai za ka ganin su suna tsare hanya suna bincike. To abin da zai baka mamaki, in ka kalli wani ka san shi ma mashayi ne, ko kuma in ce maka a bugen yake.
To amma ai an ce da na gida da ɗan gari akan ci gari.
A wannan ba gaskiya ba ne. Zaka ga zai zo yana yi ma magana, watakila warin wannan shayin da ya yi zaka ji ya bugo ma haka. To shi wanda yake sha, wani bincike zai yi? Kuma kaga matsalan da ake ciki kuma, duk yawancin abubuwan da aka kama su suke amfani da shi.
Oh, ana amma zargi ne ai ake.
Eh to, zargi ne, amma lalle lalle su suke amfani da shi, ko kuma su su sake ɗauka su je su saida shi.
Ba a lalata su kamar yadda
Ba a lalata su. A yanzu kamar Malam Umar, rabonka da ka ga an lalata wajen abun ai ya jima. Eh, da can gwamnatin baya da suka wuce, zaka ga sau da yawa za ga ana kona su, an sa wuta ana kona su.
Eh, kana nufin sai an bayyana wa jama'a kenan.
A bayyana ma jama'a su gani, tunda ai saboda jama'a ake aiki na ai. A bayyana ma jama'a kan cewa eh, an kama abu kaza Lalata shi, kowa ya gani an lalata shi.
kuma an lalata.
Amma kaga yanzu ba lalata shi ake ba, sai aka ji an ce yawa, sai ka ji Kullum a ce maka an kama ton kaza, ton kaza, to ka rasa ma ina abun ya shiga, ina yake shiga.
Kullum muna jin yawa an kama ton kaza.
Ko kuma a ce a kama filin jirgin sama an shigo da shi, ko kuma an kama a mota ana tafiya gari kaza da shi, an kama, amma ba za ka sake jin labarin shi ba. Kuma kullum akan hanya kamawa yake. To ina yake zuwa? Sai dai ko inda wanda aka kama ne kuma aka sake ba su suke sake dawo mana da shi, kuma ana cewa an kama. In ba haka ba kam ai ya kamata mu gan shi. Amma kuma shi shugaban hukumar nan, shi Buba Marwa, gaskiya yana ƙoƙarin shi. Eh, ƙoƙarin shi ka yana yi, don saboda in ka lura zaka ga yanayin yadda abubuwa ya canja. Yana ƙoƙarin shi gaskiya, ya kamata a yaba mar.
Na'am. Alhaji Mustapha ɗan Alhaji, kusan wasu na ganin ita wannan hukuma ta rasa wasu ƙarfi na iko wanda za ta iya kamawa ta hukunta da kanta, a dole sai ta kai kotu. Wasu na kiraye-kirayen cewa a ƙara mata ƙarfi, a sake fasalin dokar da ya kafa ita wannan hukuma ta yadda in ta kama za ta hukunta. Kamar haka zai fi, kamar yadda ake cewa hukumar EFCC ma ya kamata a ƙara mata ƙarfi da yadda za ta kama ta hukunta. Kana ga idan aka yi haka ga hukumar NDLEA, wannan magana taka ko shawararin da kake faɗa za a cimma nasara?
To Malam Umar, haka ne. Babban abin takaicin matsalolin da suke fuskantar duka wani organization na post, na soja, 'yan sanda, NDLEA, immigration, custom, duka gaba ɗaya wanda za a ce dai masu kula da wata harka hukuma da aka ba don ta yaƙi wata matsala, abu uku ke damunsu a Najeriya. Na farko, rashin yawa, sun yi ƙanƙanta, ba su da yawa. Na biyu, ba su da kayan aiki. Jika in general fa.
Eh, haka daga kan soja da ɗan sanda.
ana buƙatar Kayan aiki kashi 100, ka da kashi 10, baka da kayan aiki. Sai dai ƙarfa ake yi.
Amma 10 za a ce kashi 10 kawai cikin 100.
To ai sai ka je hukuma za ka gani. Ai mu duk mun je mun gani wajen gwaje-gwajen ma.
Ba kayan aiki.
Ba kayan aiki. Na biyu kenan. Na uku, ba a biyan haƙoƙinsu da ya kamata su yi concentrating akan aikinsu 100%.
Ba tare da cin hanci ko wani.
To in baka magance wannan matsalar guda uku ba, to ko an kafa hukuma a Najeriya, mu a gurinmu sunanta je kana yi ka. Kawai kar a zo a Najeriya na ce ba hukuma kaza. Ga ta a rubuce, an ware mata billions of naira a kasafin kuɗi, bajan na ƙasa, amma a aikace tana nan inda take.
Eh, amma a ɗan ƙoƙarin da muke gani hukumar take yi, tunda har tana kama mutane, har tana bayyana alƙaluma, in an ƙara mata ƙarfin da za ta iya gurfanarwa ta hukunta da kanta, wanda za a tura gidan yari a tura shi, wanda za a kashe ma in ta kama a kashe.
Malam Umar, da an samar da yawansu, an samar musu da kayan aiki, an samar musu da haƙoƙinsu, duk wani abin zai tafi daidai.
Sai kai wancan, sannan kake magana ƙarfin hukunci. In baka yi waɗancan abubuwan guda uku ba, ko ka tufka sai ya warware.
Eh to.
Ina fatan kana fahimta, Malam Umar. Ai ma ina goyon bayan immigration a zazzage su, a gyara abubuwan, amma saboda yanayin rashin yawa, wani ma wallahi sai laifin sai shekara da sai da kayan maye a lungun su, bayanai ma bai je ma hukuma ba. Sannan an kai masu din ma neman kuɗi sai ya kashi maraba aiki. Gaskiya kenan. Wannan fada alƙalman kawai wai irin su shiga headline na news, an shekara ba a ji su ba. Shine a ce ai ga su nan, ai sun haɗa alƙalma na mutum miliyan 10. Duka buge ne, ba aikin ake yi ba. In za a yi aikin, shi da mai sowar da mai shan, yanzu ba za a gani saboda rashin kunya, in ka je a nan Abuja, in ka je area su Zamfo ɗin nan da wasu gurare ma da yawa, da kai fakin da mota za a ce, "Alhaji, me za ka muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza."
Haka suke kware ku. Ba ma san kai waye ba.
Ka gane Ba a san ma kai waye ba. So da aka rashin kunya ta kai mai abun fa maimakon ya riƙa ɓoyewa, bayyana da kansa yake na tallata haka, yana cewa gata.
Amma ba a ganin ta ai, sai dai shi din dai zai tallata ma in ka amince ya gane kwastoma ne.
To ai ya san ba dokar Inda dokar ma bai sai dole gure maka ta yi ba, domin ai bai san wa ya taya mawa ba.
Sai ya jira ka. Bai sani.
Da fa customer shine ya zo ya kira shi a waya, gani a mota mai lamba kaza kaza, shine zai ce, "Oga, ka shigo? Eh, to guda nawa za a kawo, na nawa za a kawo?" Kaga tsakanin customer kenan da mai saye, tsakanin consumer da mai saye misali. Amma kawai tallata ake ga duniya. Me yi din ma yana samun kuɗi, yana gina gida, yana sayan mota, ya sa riga, yana rayuwa normally, ba a matsayin abin kyama ba. Wanda duk wanda ya san tarihin shekara 30 40 a arewacin Najeriya, mu ma da muke yara, mai shaye-shaye abin kyama ne, ba a bashi aure. Budurwa ma da an ce wu sigari ke sha.
Eh, sigari kawai.
Sigari kawai shi ne a matsayin gagarumin shaye-shaye misali, wanda muka tashi a gani. Kuma a gida mutum yana shan sigari, to in ya je sai kila ya je babansu bai dawo kasuwa ba ko bai dawo gurin aiki ba, sannan zai je dan ci abinci a gidan. Sabani suke so su yi da mahaifinsu saboda kai ya ritsa shi, saboda ya san a gidansu an tsani wannan halin, ana treated din shi ta hanyar da ya gane a gidansu kyamashi ake yi, ya gane a unguwa kyamarsa ake yi, ya gane in zai nemi macen aure abin kyama ne. To wannan kyamar, sai in tambaye mu, mu aikin kyama aikin community ne da family na gida, muna yin ta ko ba ma yi?
Gaskiya ba a yin.
To an baro aiki farko kenan, sai an yadda abin kyama ne, abin gudu ne, mugun abu ne.
An bar gini turan zane.
An bar gini turan zane. To wannan dalili ɗaya kenan na farko. Sannan na biyu, wani irin community haka, iyayen unguwa da suke da faɗa a wanda kowa da unguwa in zai sa hula ɗin nan, fosin kaf da ake sawa sunanta hana sallah arewa. In yaro ya riƙa sanya ta, gani yake kamar yaro ne bai fara bijirewa, bai da kunya. Misali fa nake baka. Saboda haka yanzu komai da ake ganin da abin gudu ne, community suna ba da gudunmawa wajen saita har yaro ake da shi, kai zo nan, dan gidan waye wannan? Sai yaro ga yana girmama mutane a unguwa bayan mahaifinsa. To in bai girmama mahaifinsa ba, ba zai girmama unguwa ba. Da zai girmama dattijan unguwa, to zai ninka girmama ga mahaifinsa.
Haka ne. Idris, ina aka samu matsala arewa ta lalace daga waɗannan bayanan da Sanusi ɗan Alhaji ke yi, wanda ɗazuka ba da misali da waɗansu yara wanda suka rasa iyaye? Shin iyayen ne ke da matsala ko al'umma ko gwamnati, wanda a da kowa ɗa na kowa ake cewa, amma yanzu wai kowa da ɗansa?
Gaskiya in dai matsala ne, zaka ce duka abin da ka lissafa guda uku na matsala nan take.
To.
Kaga na farko, iyaye ba su kula da 'ya'yansu, me 'ya'yansu suke yi, ko kuma zaka samu iyaye suna wannan shaye-shayen ba su damu ba su zauna a gaban yaransu su
To haka yake. Masu kallonmu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ɗan siyasa Sanusi Mustapha ɗan Alhaji da kuma ɗan jarida Idris Umar Feta akan wannan maudu'i da muka gabatar na yawaitar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. To malamai, barkanmu da dawa.
Malam Umar, barkanmu da wani lokaci.
To madalla. Sanusi, bari mu fara lalubo hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen wannan safara. Safarar tukun, muna ta maganan masu sha, masu sha, an ce ba a samun mai sha sai an samu mai sayarwa. Shin waɗanne matakai ya kamata a ɗauka, kamar yadda muke ganin wasu ƙasashe na duniya suna ɗaukan mataki ma na kamar Saudiya, Wato ko da wasa aka kama ka da wannan laifi, kawai ka tafi.
To kaga ƙasar Saudiya misali ce da irin ƙasar su China wajen hukunta masu ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Kaga ƙasar Amurka da take son ta faɗa ma ƙasar Venezuela tun lokacin Hugo Chavez marigayi.
Kafin ma shi Nicolas
kafin yana vice president a lokacin, suke ta san su ga sun kutsa, saboda ita ce ƙasa ta biyu ko ta ɗaya mafi arzikin man fetur a ban ƙasa, ita Venezuela. So da haka Amurka suna kallanta a matsayin wata ganima, saboda suna Latin America, su ba su da mai. Sai Allah ya ma Venezuela ɗanyen man fetur
mara adadi.
Mara adadi, billions, ganga ce biliyoyi a ƙarƙashin ƙasa. So da haka duk sai ya wunta ya tsinki. Amma ce ta shiga ta kutsa ƙasar, sai ta ƙage kamar yadda ake mana ƙagen kisan kiyashi na addini, wanda ƙarya ce. Ka kalli ɗan Najeriya ka ce wai wani wai musulmi na kashe Kirista. Kai da ka faɗi haka, to babu da ƙiƙi, babu mara sanin ciwon kai.
A ce Kirista kaɗai ake kashewa.
Ba Malam Umar. Ai tunanin ma bai kamata ba, tunanin dabbobi ne. Sau da haka duk wanda ya wani tunanin, ko da Donald Trump ne ko da wane ne, to ya yi siffar dabbobi a nan, domin dabba ce za ta faɗi abin da babu dalili, babu hujja. Ɗaya kenan. To abin da sa kama misali da Venezuela da America, ta hanyar cewa ana shiga da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Venezuela. Ina fatan ka fahimci. Ta nan aka fake mu gane cewa illar fataucin miyagun ƙwayoyi yana da cikin dalilan da suke durƙusa da ƙasa. Shugaban ƙasar aka je aka ɗauke.
To a shi ɗin ma kansa an zarge shi da safarar miyagun
Ai na ce ai zargi, ai na ce yadda aka watsa mana wannan abin haka.
Eh wan eh
To kaga ta dalilin mu da ake so a shigo Najeriya, kullum so ake a shigo ta addini da kabilanci, domin shi ke da ƙarfi a Najeriya. Domin da ka ci kasuwa da addini a Najeriya, yanzu aka saida.
Dan za ka sayar.
Da ka zo da kabilanci kuma na kabilanci na yarurruka, shi ma yanzu zaka saida, zaka yi ciniki. In ka zo da magana bangaranci, domin abu uku ne na kudu da arewa, yanzu zaka ci kasuwa a Najeriya. Sai ka to ta nan ake shigo mana, ake durƙusar da mu. To kaga hanyar shaye-shaye ɗin nan hanya ce da aka durƙusar da ƙasar Venezuela. To sai mu ba a sannu. Hanya kuma da za a bi shine mafi sauƙi, Malam Umar. A masallaci da cocina za su taka rawa abin a zo a gani, domin yanzu kusan duk ɗan Najeriya mutum 100, mutum 90 na zuwa gurin ibada.
Gaskiya ne.
To kamata duk wanda aka ga bakin shi yayi baki yana shaye-shaye, ka a bashi a sahun gaba, a ce ai sahun gaba na masa shaye-shaye ne. Ai tambaya ta kai, Malam Umar.
Amma wani kuma bakin nasa
da ya sahu na biyu ya ce ayya, ai sahu ukun nan aka ware a musulunci.
na
To bai kamata mai shaye-shaye da ya ƙi jin magana addini yake maye, to kamata ya je can baya.
shigo cikin su
In aka tura shi baya yau cikin manyan mutane, ga kannen shi, ga yan uwan shi, ga abokannen shi, aka ce dan ja baya haka, ya dan koma baya, ya dan koma gefe. Misali, Malam Umar, so ɗaya, so biyu, treating ne wannan, zai so ya zama kamar kowa. To sai an taka rawa ɓangaren.
Wannan ba matakin ƙarfi kenan kake
Ba matakin ƙarfi ba ne wannan. Ai ta za a yi addini ya hana, ai mai shaye-shaye ai da can baya. To da ya gane cewa to me yasa dan shaye-shaye, tunda ya san ya je masallaci, to sai ya zaba ko dai ya zama sahun gaba. Misali, abin da nake nufi shine duk wata harka ta kirki, ko za a ɗaura aure, a ga shago a ce a kai dan kwa baya mana, ai nan mai shaye-shaye kuma ai baya zuwa gaba ai dan a ɗaura aure. Misali ba nake baka. Su ma ɓangaren Kirista din a harkokinsu na addini su ɗauki wasu matakan na malaman addini domin su fahimta ta ne fahimtawa kenan. Sai kuma a zo ɓangaren wa'azi. Duk sanda malami zai yi a uza ya fara wa'azi, to ya fara cewa Allah ka raba mu da illa shaye-shaye, Allah kaza, Allah kai kaza, a riƙa sasa addu'a. Sannan a riƙa ɗauko abubuwa cewa fa duk mai shaye-shaye to ga asarar da yake yi, ga zunubin da yake ɗauka, a riƙa fito da illolin a fili.
Haka ne.
Sai wallahi Malam Umar, a wani al'ada ta ɗan adam, idan mutum ya saci wani kaya jiya ba a gan shi ba, sai ya je ana ya ce kai, ai wanda ya je ɗauki sata ce da daddare, duk wanda ya sata jiya to in ya mutu ya ko gobe ya mai da kayan nan ba fa, kaza kaza kaza. Misali, ka fahimci lissafi na, ai kaga ba a faɗa ba fa, amma zai je kamar da Kaga ba da shi din fa ana yi da jami'i ake yi, amma duk wanda ya zargu da kashi zai ga kamar an gane, kamar ko wani ya je ya ga malam ne.
Da shi ake. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka to sai an ɗauki malaman addini sun yi aiki kafaɗa da kafa da iyayen ƙasa, cewa duk wani mai unguwa ko dagaci idan aka taɓa kama shi da lalurar shaye-shaye, to a cire shi a sakanansa ko a cire shi a ɗansa. Tun daga nan mutane su gane cewa kai A kan shaye-shayen nan fa sarki wane rasa kujerarsa. In fa za mu yi aikin a samu nasarar shi za a yi, warkewa kuma za a yi malam.
Haka ne. Mala Idris, ɗan Alhaji yana ganin sai an saka dabara da siyasa da addini kafin a samu nasarar shawo kan wannan miyagun ƙwayoyi. Me yasa misalin da ya ba da da Saudiya da China da irin waɗansu ƙasashe ba za su faru a Najeriya ba? Kawai a ce duk wanda aka kama shi babban dila ne da hannu a cikin safarar miyagun ƙwayoyin nan, kawai a halaka shi, kowa waye ne.
Wato kamar inda Alhaji ya faɗa, yawancin ƙasashe ba su ɗaukan wannan laifin da wasa, ba su ɗaukan shi ƙaramin laifi.
Amma a
Amma a Najeriya, ni matsalan da nake gani yake faruwa a Najeriya, ba a ɗaukan mataki wanda a hukunta su masu laifin nan. Shine abin da matsalan da ake ciki yanzu. Kamar dan baka wani dan misali, amma zan dan kauce kaɗan. Lokacin da Boko Haram suka yi tsanani haka, suka ta kawo hari na Abuja, in ka lura cikin Abuja nan gaba da duk ko ina ya sa mata CCTV.
Haka ne.
CCTV na ba ta yi aiki ba.
Me yasa?
To wasa ne, ba su yi aiki ba. An kashe kuɗi, an yi budget, an sa makudan kuɗi haka na, amma ba su yi aiki ba. So kaga shi kamar yadda Dalaje ya faɗa da ya ce kan cewa a ɗauki ma'aikata, akwai ƙarancin ma'aikata. Ni ban yadda kan cewa ƙarancin ma'aikata ba ne.
To me?
Wato matsalan shine su ma'aikatan nan ba a ba su kayan aikin da ya dace su yi aiki da ya kamata.
Ambato wannan ma.
Ba a ba su kayan aiki da ya kamata.
Ba yawansu ba ne matsala.
Ba yawan su ba ne matsala. Yanzu kamar ƙasashen da ya lissafo, ai idan ka zo da ƙwaya, ba ma sai an zo, sai ka zo an duba ka ba. Jakanka kawai yana wuce za a hango ta a ciki.
Saboda kayan aiki.
Saboda kayan aiki ne. Ko ina ka zo, in ma a cikin ka kasa shi, za a gan shi, ko ba haka ba? To amma nan yanzu kamar in za ka je Kano a misali, mutanen da suke sayawa suke tattarewa, sai ka zo sai a ce buɗe bakinka, ha, kawo hannunka. Ka san wannan dai rashin aiki ne ai.
A ƙwarai kuwa.
A rashin aiki ne. To abin da za a yi Eh, manual suke yi.
Manual da zaka ce mana.
So kaga wannan rashin kayan aiki ne yake kawo haka. So gwamnati dole sai sun samar da kayan aiki sosai, sannan kuma su ba su abin da suke buƙata, a biya su ladan aikin su, in ma salary ne, in ma allowance. Ba da za a yi ka je kana hanya, ka kwana a hanya, ka wuni a hanya, sana'a ce ba wani allowance ake baka ba, sai salary da za a baka. Salary nan kuma ba ma a kai za a baka ba, kan lokaci za a baka ba. Ai ba da za a mutum ya sai aikin da ya dace. So da farko dole sai gwamnati sun saya sun yi abin da ya dace. In ma kayan aiki suka kawo, su saya su kula su ga eh ana amfani da su ko ba a amfani da su. Ba wai a kawo kayan aikin kawai a jibga a ce eh to an kamo kayan aiki ba. A'a, a samu wanda za su saya suna bibiya kan cewa ana aikin nan da su ko ba a aiki da su.
Sanusi ɗan Alhaji, ana ganin kamar wannan matsala a Najeriya ba zai yiwu a iya yin wata doka da za ta riƙa kashe masu irin waɗannan safara ba, tun da dimokuraɗiyya ce ake yi. Waɗancan ƙasashe kuwa kwaminisanci ne da kuma mulkin mulukiya na sarakuna, wanda ko mulkin soja za ka iya yin komai. Amma wannan illa kowa yana ganinta, musamman misalin da zan baka a jihar da ka fito ta Kano, ko da kwanan nan an samu wasu matasa da suka shiga wani gida suka kashe mace da 'ya'yanta har shida, duka a kama a yi ta kashewa kamar beraye. Wannan duka wato illoli ne na zai yiwu a ce wanda bai sha komai ba ya je irin wannan aiki?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Kuma san ƙungiyoyin da sai ka ce kai a duniyan nan ma ina ne kawai addini ɗaya, yare ɗaya, gari ɗaya, jini ɗaya, yara guda uku su tsallaka gida da rana su ɗauki suna faffasa kai, suna da wuƙaƙe ba
su huda ciki su fasa kai.
Ba harbi ba fa, malam.
Eh, ba harbi ba.
A ce wai a shiga da magidanci Ya fita gurin aiki, yara sun je islamiyya, wasu sun je firamare, sun dawo su ci abincin rana, lokacin break su koma makaranta, da aka kashe su.
Kamar dai za a kashe beraye haka.
Wannan rashin hankalin da wannan dabbancin, domin layi ne na dabba. A riƙa yin haƙuri, ba wata kalma bace irin baƙuwar kalma, a'a, ina nufin mutum, cikakken mutum, in bai ari tunani na dabba ba, ba zai wannan aikin ba.
To shaye-shaye sun ya
Shaye-shaye ke sa a yi. Idan mun yadda ba za mu sa tsauri akan kisan rai ba, to ai ko wani ya shaye-shaye zai tara hanya.
Gashi ana ta kashe.
In ya kama ka, kai mai hankalin, kai mai tunanin, kai mai ilimin, zai tuɓe maka riga, ya ma bulala, ya hana ka abincin safe.
Misali fa nake baka, Malam Umar, kuma ya sa ka sai da gidanka, in ka da makaranta ma private ka sai da ita, in ka da mota a karɓi kuɗinta, sannan in ya ga dama ya ce sai rana ita zan sake shi. To wannan aikin ai na ƙwaya ne.
Kuma ta zauna.
Duk ta'addancin Najeriya, na gaya ma, ta hanyoyi biyun nan an riga an gaba, ana so a gaba da Najeriya ta hanyoyin duk hanyoyinmu na kan tudu da na ruwa, ana ta lulluɓe mu da ƙwayoyi, domin da ka sha ƙwaya dama to ka bar zama mutum, ka tafi layin dabbobi. Na biyu, sai a cusa maka cewa a'a, to ai yan addini kaza suna kashe yan addini kaza. Wannan abin na Trump, psychology, in ka duba kwakwalwar mutane suna ganin kamar haka ne ba. Duk da wanda ya ga kamar haka ɗin ne, ka tambaye shi a garinku wane ne sun taho kan hanya, wanda tarihi ne wanda muke hira, Malam Umar, ba ni kaga ina cikin wanda suke rajin cire wariya ta addini, kabilanci na yare da kuma bangaranci, amma musulmai sun sha a cikin mota har masifar wannan banditry din a Sokoto, sama da mutum 40 an tare 'yan ta'addan, sun sa masu wuta, sun ƙone kurmus.
Eh, ƙwarai.
Sannan wasu a jihar Plateau neman hanya suke fa, 'yan Zaria neman hanya fa suke yi, ƙarshe duk gawaki aka yi.
Har da jarirai.
Sannan 'yan Kano, mahaifa ta jihata, 'yan Bunkure da 'yan Rano sun baro Port Harcourt, sun tsaya a jihar Edo daga fatan bai ina zai ci abinci ba, kawai aka ce masa ai banditry ne.
Mafarauta.
Aka dinga mutum na gudu a cikin gari, ana bin shi, ana fallewa, ana sa mai kayayyaki.
Wannan dukkan kana ga illolin shaye-shaye ne da suke haddasa wannan.
Ta'addanci. Addinanci ne wannan. Akwai ta inda shaye-shaye ne Akwai ta inda kuma addini ka fahimci, Malam Umar.
yake shigowa.
So haka na ce maka ta hanyoyi
Amma wannan dai na Kano shaye-shaye ne kawai, wannan ba za a
na Kano shaye-shaye ne. Amma wanda ya faru a Edo addinanci ne da bangaranci. Wanda ya faru a Jos addinanci ne da bangaranci.
Na Jos ma.
Wanda ya faru a Sokoto ƙwaya ce, wanda aka tare mutane a mota za su gudu daga inda ake tashin hankali, aka tare su ana aka sa musu wuta.
Eh, saboda ƙarancin lokaci yawa.
Malam Umar, a ƙarshe ƙarshe shine ba wani mutum da zai kawo misali cewa ga wasu al'umma a Kano don sun saba da addini na wannan mutanen mafi mutanen Kano suke yi. Hujja ƙwaya ɗaya, ko a jarida ko a rediyo ko a wani irin abu, sahihiyar hanya cewa an tare su an ƙone. Wanda baya wanda yake Kirista a Kano ya fi mutum miliyan 1 in kai san su. Amma a duka ƙasar da suke Kirista suke da iko kashi 95 cikin 100, ba ta da aka je ka samu wanda yake zaunanne da gida da mota da aminci 100,000, 10% wanda suke da shi a Kano. Ya za a yi mu a nan America ta zo ta je ta ga cocina manya-manya a Kano da sauran jihohin da suke mallakin musulmi ne kashi 98 ba, mu fa a Kano 99.9 ne. Amma da haka bai hana wanda su gina coci za su kashe biliyan 10 su gina a Kano ba, ba a takura ba. Kamar tun Malam Umar, amma ka ce kana genocide a ina? Wato wannan abu in ba mu yaƙi waɗannan abubuwan ba, kuma su ɗin da suke aka yi masu ƙarya, su Kiristoci aka ce ana kashe su a Najeriya, ba mu ne musulmai muka cewa ƙarya ake ba, a'a, hakkin su ne kan Christian Association of Nigeria ta fito fili Ta ce ƙarya ne.
Eh, su za su yaƙe mu. Ta ce ai ƙarya ne.
In an yi kisan mutum 1000 a Najeriya, 800 musulmi ake kashewa. So da 80%, in dai an kashe mutum a Najeriya, 80% musulmi aka kashe. So da kamar Umar, wannan shi magana ta gaskiya.
Malam Idris, a minti 2 saboda ƙarancin lokaci, ina mafita? Me kake ganin zai, in dai har demokradiyya ɗin nan za ta dabaibaye mu, mu kasa yin hukunce-hukuncen da suka dace da tsarinmu don tsiratar da rayuka da dukiyoyinmu, to me amfanin demokradiyyar?
Wato in ka ce mai amfani shi, ni gaskiya a ra'ayina, kamar soja ya kamata su karɓi kasan nan.
A ko da ba su karɓa ba, in dai har
Saboda su sake gyara mana kasan nan, mu dawo setting na da.
ko sake komawa sarakuna ai kafin sojan, kafin mulkin mallaka, wasu suna ganin ma mu koma mulkin mallaka din.
To, Kamar zai fi sauƙi tun da in ka saya Malam Umar, in ka saya ka duba duk abubuwa, menene yake tafiya daidai a cikin kasan nan?
Ko kuma kafin su zo da sarakuna.
In ka saya ka duba, za ka ga abubuwa ne da yawa wanda ba su tafiya daidai.
Gaskiya kusan babu.
Sannan su kuma 'yan Najeriya nan suna so su ga komai yana tafiya daidai.
Daidai.
Malam Umar, in ka saya ka duba, shi dan Najeriya kan me yake so ne? Ba fa wani abu yake so ba.
Zama lafiya.
Ya zauna lafiya, ya kai yaran shi makaranta, ga magani a asibiti, ga titi, ka fito da taburman kan ana zafi, ka kwanta a waje, ka kwanta ka yi baccin ka tashi.
yawa, shikenan.
Ba abun da ya shafi dan Najeriya.
Bai wuce haka ba.
Ina so in ma-
Wato
Saboda yanayin lokaci.
Wato bar sa a rufe, ina so in ma Malam Idris gyara. Duk duniya gani gawa ne aka ce a shi wannan tsoron Allah. Wace ƙasa soja ya ci gaba da ita, ya gyara ta, ta zama abin da ta zama a duniya?
Dan Alhaji, in ka saya ka duba in ka
Dan tsaya, Malam Umar. Koriya kaɗai misali ce, da ta kudu da ta arewa.
Irin mulkin da Idris ke fata a Koriya ta Arewa ake yi.
A bai yi fatan mulkin soja ba.
Dan da aka ji a'a, ai a'a, ya fata.
A'a, a'a, no, ya ce tambaya ta tana nuna masa ina nufin mulkin soja ya fi.
Shi
A ya ce shi ma a ra'ayinsa ya faɗa haka. Sai dai janye.
Oh, to.
Malam
Sai dai janye.
Ban ji wannan ba.
Umar,
Ka fahimci Malam Umar.
Eh,
Sai dai janye.
ka gane
Yanzu
eh.
in
ka fahimci, ka janye masu saurare. Bakin mulki na soja, mu ɗan demokuraɗiyya, ba wata ƙasa a duniya.
A kyakkyawan mulki dai,
A
Wato
kyakkyawan mulkin soja ya
Malam Umar, ka fahimce ni, a
dan Alhaji
fi eh.
ƙasar Koriya ta Kudu ba talauci.
dan Alhaji Dan Alhaji, maganan da na yi
A Koriya ta Kudu.
To Idris, me hujjojinka na cewa mulkin soja ya fi?
maganan da na yi shine maganan da na yi shine in ka duba mulkin soja yanzu, kaga kamar karni na huɗu yanzu, wurin shekara 27 muke kanta.
Mm.
In ka lura, wace ci gaba muka samu a cikinta? Ni in ka duba ban ga banda bakar wahalan da 'yar ƙasar nan suke ci a ciki, ban ganta ba.
Mm. Mm. Amma masu iya magana sukan ce da kyakkyawan mulkin soja gara baƙin mulkin dimokuraɗiyya.
In kai in Malam Umar, in kotu ne kai kara, Malam Umar, da kuɗinka zaka saye ta. Da kuɗinka zaka saye ta. Malam Umar, mutane da yawa an yanke musu hukuncin kisa.
Mm.
Suna na har yanzu ba yanke ba kashe su ba.
Duka kana ga dimokuraɗiyya ce.
Demokradiyya ne. Saboda duk mutanen su ne ai suke na yanzu kamar maganar shan ƙwaya da kake magana, shan kwayan nan kowa ya sani can baya lokacin da ake mulkin soja ba wani shan kwayan nan kamar haka, bai kai haka ba. Yan siyasa suka fito.
So baka gamsu da maganan ɗan Alhaji dai da ya ce so
A ban gamsu da shi ba.
Ai Malam Umar,
babu gudu babu.
A ban gamsu da
da yana so Malam
Eh, saboda
shi ba.
Umar, da aka ji Malam Umar a cikin lokaci tambaya ɗaya ne masa ya ruɗe.
yanayin lokaci ne na so a ce eh, na so a ce
Da aka ji Malam Umar, tambaya ɗaya ne
Ban gane
tattaunawar damu
masa.
na
ta fi
Da aka ji na ce mai wace ƙasa ce a duniya duka ƙasa 196 suke a United Nation
rude ba.
mm.
soja ya inganta ta ci gaba duk duniya? Duk ƙasar da ya ga ta yi abin sha'awa yana so
Amma
Mm.
ya hau jirgi ya je.
Sai dai Gaddafi watakila kawai ko
Ai shi Gaddafi, ka
Bayan Gaddafi
eh, shi ma ya aje so zai iya ɗaukar abubuwa da yawa.
ce mai farar hula, ka ce mai basarake, jimana ka fahimce ni Malam Umar. Ni ta ne ya bani misali da aka ji Malam Umar kafin ka rufe, ai masu kallo haƙƙi ne a gare shi ya ba mu misali ƙwaya ɗaya ƙasar da ta ci gaba ta fice matsala ta komai ta harkar soja.
Eh, saboda eh. To zan so wata rana ya ba da wannan dalili ɗin saboda
Bai da ansa. In za ka ba shi awa 2 to ya ba da minti ɗaya.
Ina da amsa, ina da amsa. Malam wanda Allah ka bar ni ba shi amsar nan.
A'a, babu babu amsan nan a yanzu da a'a, amsar ba za ta shiga ba, amma nan gaba
Minti ɗaya, ya ba da minti ɗaya, ya ba da minti ɗaya.
Da ya bani ya ba da wallahi.
za a iya kawo. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakin namu, ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya wato Alhaji Sanusi Mustapha ɗan Alhaji, da kuma ɗan jarida Idris Umar Fenta wanda muka duba wannan a wato maudu'i tare da su. A madadin Mr. Suleiman Hassan da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo da kuma Febo suka sada mu da ku. A madadin sashen Hausa na Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ma'assalam.